Musa, Musa ɗan malam.
Wato ranka ya daɗe. Ƙarar bawan Allah nan.
To mene maka ne ni?
Wai akan baiwar Allah nan mara lafiya.
Na.
Wai shi ne da kansa yake tara ƴata i gaya mata cewa ba dan Allah yake ba, gashi gashi gashi. Yanzu ya kamata a ce ni na ɗauka cewa abin da yake faɗa na je na same shi, na ɗauka mun yi maslaha. Kashi na biyu yanzu ya sake takawa har gida fa.
A gidanka?
Har gida na ya je ya samu iyali na, ya kai kana da hurumin da zaka iyali na magana. Ya je yake gaya mata cewa ai wani ba dan Allah nake ba, auren matan nan zan yi kaza kaza kaza. Ina nema ka kashen kaure ke. Wannan abu ne na hankali na me wanda ya kamata in yi. To billahi lazi la ilaha illa huwa, abin da yasa na zo ranka da ya gaya maka. Kar ka ji ne wani abu ka ji rashin jin daɗi. Ban zo ne maka bayani ba. Amma ina so in ɗauki matakin da zai bashi mamaki a rayuwarsa.
Amma kai, ashe ba manya a garin? Me amfani kawo ƙorafi da kai gobe? Haka ce za ka kai magana wani waje, kan sake ji wannan furuci a bakin ka. Kana ji na ko?
Ina jin karan kai.
Abin da ya ba daidai ba ne. Mu ma za mu iya ɗaukar mataki a kai. Kuma insha Allah daga yanzu, daga wannan ba za a kuma ba. Kai kana fada, kai da ya kamata ka kare mutuncin fada, a ce kai ne kake aikata ne. Wannan ai ba daidai ba ne. Haka ake yi?
Wani daga shirin yi na yi niyyar in abin arziki, abu ne ma yake kuma ya zama tsiya. Ni fa niyya ne in abin arziki. Ba dan kace zaka aure ta ba, na kai ni ciki. Ranka dai da shafa ce zai aure ta.
Saurara.
Ya san daga inda take?
Saurara.
Daga zanga sai zanga zanga.
Yanzu kai wannan bawan Allah da ya taimaka wannan matar da wannan karantan zaka saka masa? Ai ba daidai ba ne. In dai har ba a yi ba masa, ai bai kamata har a jana kulle kullen neman a raba shi da iyalinsa. Kan sake ji daga yau, kan sake ji. Alhaji, ka yi haƙuri.
Ba kuma ranka.
Eh, ka yi haƙuri, insha Allah haka din bai sake.
Ba kuma ranka. Dama ne na zo na gaya maka domin kar isaki.
Ba zai sake ba.
Idan ya sake to kaga bai baka martaba. Ni kuma ya sake ketara mun haddi, to sai dai ka ji labarin na ɗauki mataki.
Kakka Ka damu, wannan abu ya wuce.
Kai hankali, ruwa ba sa'an kwando ba ne.
Yanzu kai wannan bawan Allah da ya mana abin arziki da tsiya kuma zaka saka masa? Ai bai kamata ya haka ba.
Ranka daɗe. Ne ba gaba ɗaya maganar nan fa inda take. Bawan Allah da matan nan ta zo ba ta lafiya, Allah ya ba ta lafiya. Ya zo ya nuna Allah kar shi sai ya aure ta. Kuma a ka'ida aure ne. Ai ka gani ne ya kamata in aure ta. Amma haka ne tunda matata ta mutu, ni a zaune nake haka, shi kuma ina da mace, sai idan ke lalle wasu sai an sake masa. Ni fa wannan ce ta samu na shiga na fita, nake so lalle in kashe wancan maganar tasa, to ƙarshe ma gashi abin da Allah ya yi.
To kuma za ka kashe magana kana son aurenta, ce aka ka je ka haɗa mai fitina a gida?
Na zo zan huce, matar ta gani take cewa ta nake ka godiya da abin da ne mata, sai kuma nake sake gaya mata ma nake cewa ai wannan abin bai ma ji ba, ga wani abin da ya sake faruwa. Godiya fa take.
To ya isa ka, ya isa. Daga yau kan sake ji, ka sake hali, ka sake hali, ka sake irin wannan abu.
Shikenan.
Yawwa, ina gargaɗi.
Na gode.
Abin da isa na zauna a nan, na ce ka fito waje. Wani mummunan al'amari na gani da ido na.
Subhanallah, subhanallah.
Domin yanzu dai gida ya zama dandalan gidan yan iska. Mace sai wannan ta fita wannan ta shiga. Ni da kaina na ga mace. Muka yi uwarka ubanka da ita.
Kai?
Ta fito daga gidan. To yanzu abin da nake so, gidan nan a nemi mukulli a kulle shi.
Insha Allah.
A nema masa shago. In ma babu kuɗin shago ni zan biya.
Ha, za mu a kulle shi insha Allah.
A kulle.
Za a kulle. Tun da yanzu shi ya abin ya kai intaha ma kenan.
Mace wannan ta shiga wannan ta fita, tun ana gaya min sai da na je na gani da ido na muka yi uwarka ubanka da yarinyar. Na ce to in kika kuma zuwa gidan nan sai na nemo 'yan hizba.
Shikenan. A sada su da yan hizba shikenan su.
Eh. To ni ba kira na ba, nace babu ruwana da kiran da ya miki.
Ya kira ki gidan uwarki ne da ya kira ki ko gidan ubanki ne da za ki shiga gidan mutane?
Shi yasa na
Shi kuma menene amfanin irin wannan yanzu?
Shi yasa na zauna a nan dan kar in je in magana cikin gida da iyalinka.
Kai La haula wala quwwata.
Kaga ya zama barbada.
Gaskiya ne. Gaskiya ne, ya zama barbada. Kwara da kika kira ni.
Abun nasa yayi yawa, yayi yawa, mun rasa inda za mu saka kanmu.
Kuma yanzu shi ka kira shi ma ka bashi shawara, ko yan gidan su ce da Allah kaza ka ya ce to wato har zuwa yake ana yaɗa shi a duniya ma yana ga abin da yake.
To mu ya gaya mana muna zuwa muna yaɗa shi. Ai mun isa ne isa muka yi haka.
Gaskiya ne.
Abin da iga dama zai mana imana.
Allah ka shirya. Allah ka shirya. Allah ka shirya.
Zai dake mu ne?
Ya isa. Ya isa. Ya isa ya dake ki.
Ni na taɓa ganin bala'i irin wannan.
Duba. Allah dai ya shirya. Allah ya shirya.
Amin, amin.
Wannan harka.
Eh.
Hajiya Duduwa.
Na'am.
Ni tsakanina da ke ba abin da zan ce sai godiya.
To ni ma haka.
In banda Allah ya sa an haɗu da faran maƙauciya, wallahi da duk komai ma lalacewa zai yi.
Eh. Ina.
To amma ke kina har yanzu a da muke. Baiwa Allah.
Hakkin makotaka ne.
Allahu akbar.
Hakkin makotaka ne. Duk abin da na gani na ba daidai ba ni zan masa faɗa, duk abin da zai mun yi mun zan daure.
Allahu akbar.
Zan Harkan Allah ya shirya.
Allah ya saka da alheri. Eh, gaskiya ne, Allah ya shirya.
Allah ya shirya mana Musa.
Sai ka toshe nan, sai nan ya balle. Sai ka toshe nan, sai nan ya balle.
To.
Ni Allah, Allah kuma addu'a daidai gwargwado ina ta yi, Allah ya shirya.
Zan koma. Mu ma muna yi.
Allah ya saka da alheri Hajiya.
Amin, amin.
Allah ya biya.
Musa ɗan Malam.
Amira, daga ina?
Ban sani ba, uban ne ya kawo ka ƙofar gidan nan.
Kai, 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 abu ɗaya ake ta fama da shi, soyayya ki ce a cikin zuciyata. In kin ga da yadda na yi bacci jiya, sai kin tausaya min, na rantse da girman Allah. Ki taimaka wa rayuwata kamar yadda Allah ya taimake ki, karɓi soyayyata dan manzon Allah. Ba zan iya rayuwa ba in babu ke Amira. Dan Allah kar in mutu, ki taimaki rayuwata.
Da Allah malami yi min shiru, zaka zo ka cika min kunne da wannan shegiyan magiyar taka. Marin da na maka ne ina ga bai ishe ka.
Ƙara min, in dai akan cikin son ki ne wallahi ba abin da ba zan, dan Allah ne ka an buɗe miki, ba na son ki dinga shan wahala. Ki dinga azabtuwa, ki fa rayuwa ta ce fa. In dai mari ne ki ƙara, in dai akan cikin son ki ne ba abin da ba zan iya aikatawa ba. Kuma ba abin da ba za a iya yi min ba in dai akan son ki ne. Wallahi ke ke kaɗai ce a cikin zuciyata. Wallahi tallahi babu wata in ba ke ba. Ke ke kaɗai ce rayuwata Amira. Dan girman Allah Amira, zan iya mutuwa, zan iya mutuwa, dan Allah ki taimake ni kan mutane masu ƴan tsegumi su zo wucewa su ji muna ɗaga murya tsakanin ni da ke. Ai kin san babu wannan Amira.
Kai fa na fahimci ma gaba ɗayan ka ba hankali ne da kai ba, idan na buɗe gidan ma na shiga zaka iya bi na. To kwara in je makota in zauna, in maman ta dawo ma zo gidan tare.
Ai to kwa duk inda kika yi na biki. Wannan a rubuce yake. Saboda ke ke kaɗai ce, babu wata in ba ke ba a cikin zuciyata. Ni selfie ma za mu saboda in nuna wa abokaina ga rayuwata. Wallahi tallahi ga rayuwata.
Wallahi ka ɗaga wayan nan sai na fasa ta.
Dan Allah Amira, selfie ɗaya fa. Kuma wani ƙaton yake zuwa ya tsaya. Ki kula shi, amma ni ba za ki tsaya ki saurare ni ba. Da yake yana da kuɗi, ni ban da kuɗi, ga ɗan talakawa ko.
O wai kai nan har kana ɗaukar kanka a mutum ne?
A'a, ga ni celebrity wanda ake buƙata kuma ake yayi yake trending. Ai ni kaɗai ne kuma kin sani. Wallahi wanda yake trending ake yayi ake rububi. Ga ni nan celebrity, wallahi in kika aure ni babu abin da zaki nema ki rasa a duniyar nan. Sai dai ke wallahi tallahi ina ga ku. Ni dai bana raba wuta bana raba aljanna, amma dai a cikin gidan duniya babu abin da zaki nema ki rasa. Sabida san da nake miki, ki taimaka ki karɓi soyayya ta Amira ta. I love you Amira Goro, I love you. Zan sa a yi waƙar bikin mu, a yi miki waƙa, a yi mana waƙa ta masoya tsakanin ni da ke saboda soyayya. Soyayya ta yi wannan ƙaton da yake zuwa, kar in kuma zuwa ƙofar gidan nan in same shi.
Kin ji?
Dalla yi min shiru, kana abu kaman wani ɗan shila a gari, banza kawai.
I love you, baby na. Wallahi duk inda kika yi na bi ki. Alkur'an so ba wasa ba ne ba. Waɗanda suka mai da su abun wasa ba su da hankali. Ni kuma na ɗau soyayya da gaske. Wayyo, I love you, baby na. Ina ƙaunar ki. Ni kaɗai ne a cikin
Alhaji.
Ranka ya daɗe.
Gaskiya wato muna godiya sosai wannan abin da kake mana, wannan gudunmawa da ka bayar. Lalle wannan jihadi ne. Jihadi ne kai, wannan taimakon addini. Allah ya saka ma da alheri. Allah ya albarka.
Ranka ya daɗe, ai yi wa kai ne.
Gaskiya ne.
Yi wa wani ai yi wa kai ne.
Gaskiya ne wannan.
Kuma wannan baiwar Allah a yanda aka ganta ai abin a tausaya mata ne.
Wannan haka ne.
To dama ranka ya daɗe akwai wata magana da nake so ni da kai.
To ina jin.
Wato wannan baiwar Allah.
Na.
Gaskiya ina so in ci gaba da taimaka mata.
Eh, wannan daidai.
Kuma shine sai na tunanin cewa me zai hana idan Allah ya bata sauƙi in aure ta.
To, gaskiya ai Alhaji wannan zance ai bai ma taso ba tukuna. Tunda kaga yanzu ai ƙoƙari ake ta samu lafiya. In ta samu lafiya duk abin da za a yi kaga sai a yi daga baya. Tunda yanzu ai ba a san matsayin da take kai ba yanzu. Ko ba haka ba?
Gaskiya ne.
Sai dai a daɗa haƙuri, a yi haƙuri har Allah ya kai mu ga wannan abin nan.
Gaskiya ne.
Kuma bayan ta samu lafiya a san tushenta. Kaga aka san tushenta ta samu lafiya to duk abin da za a yi daga baya sai a yi. Amma yanzu a yi haƙuri ta samu lafiya shine burin.
To shikenan ba komai. Allah ya bata lafiya.
Musa ɗan Malam. Ga Musa ɗan Malam. Musa, Musa, Musa ɗan Malam. Kai, kai, Musa ɗan Malam. Musa, Musa, Musa.
Wato Malam Musa.
Musa ɗan Malam.
Ka ɗauko wani abu babu tunani babu komai, yanzu tunanin iyayenka guda biyu ya kamata ka yi da aka ɗauke. Wato saboda ka abun ma ya kai intaha, ba ta ma batan iyayenka kake ba, kuma yanzu wani abu daban kake ka ɗauko. Wannan ta fita, wannan ta shigo, wannan ta fita, wannan ta shigo. Saboda haka za a nema ma shago in garkama gidan nan in kulle shi, in ya so ko biya ma ne shagon sai a yi.
Ai a duk lokacin da na dawo daga Abuja, a Kaduna nake tsayawa a nan NDC Unguwan Kaji domin yogurt ɗin da ke ga ina siyo miki, wato Milk Copper yogurt, a nan nake siya in tafi miki da shi. Kuma ni babu wani yogurt da nake sha don in samu kuzari, jin daɗi da walwala da ya wuce Milk Copper yogurt.
Alhaji, wannan magana taka haka take. In dai magana ce ake yi ta yogurt, to a nan jihar Kaduna, NDC Anguwar Kaji, ba mu da na biyu.
Ah, ga ofa na.
Fine.
Madarar yogurt nake so a bani.
Ka ce madarar Milk Opal.
Eh, Milk Opal eh.
Lita nawa?
Lita 4 nake so.
A ba mu lita 4. Yawwa, da na gode. Malam.
Ah. Milk Opal.
Duk supermarket ɗin da kake gani ya bunƙasa, wannan yogurt ɗin suna da shi.
Milk Opal sweet yogurt.
Shi ne zaɓi na.
Na shashe, na shashe, me ka shashe? Milk Opal yogurt.
Za ku iya samun mu a KM6, Unguwan Kaji, NDC Kaduna.
Zaria Expressway Kaduna. Ku tuntuɓe mu a nambobinmu kamar haka.
Milk Opal.
Sweet?
Yogurt. Ɗanɗano mai daɗi.
Milk Opal.
Yogurt. Ɗanɗano mai daɗi.
Sweet.
Wannan ta fita, wannan ta shigo. Saboda haka za a nema ma shago in garkama gidan nan in kulle shi, in ya so ko biya ma ne shagon sai a yi. Don wannan baiwar Allah Duduwa. Ita ce ta ce idan ma an rasa wanda zai biya, ita za ta shiga ta ɗan yi barace-barace gurin jikokinta ta har haɗa a kama ma shago ita ta biya. Na ce bai kai ga wannan ba ma. In Allah yarda mu ma za mu biya da kanmu. Ko kuwa malam, me ka gani?
Wannan gaskiya ne. Kai wato yanzu abin da ma kenan ka sa a gaba. Ba ma ka ta tunanin batan iyayen nan ko?
Ga Musa ɗan malam.
Haka ne.
Musa.
Na gode.
Musa.
Assalamu alaikum.
Wa alaikumus salam wa rahmatullah.
Na san kai musulmi ne. Kuma ka yi imani ga Allah, kuma ka yi imani da ranar gobe alkiyauma. Na san haka ko?
Ƙwarai kuwa.
Kai ma musulmi ne.
Tabbas.
Kuma na san ka yi imani ga Allah. Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam manzansa ne ko?
Sallallahu alaihi wasallam.
Kuma ka san za a je lahira ko ba jima ko mu daɗe ko?
Tabbas.
Kana da sanin cewa Allah ya yi alkawarin zai tashi alkiyoma ko ranar gobe. Kowa ya gane makomarsa, haka ne?
Haka yake.
To dan Allah dan annabi, musulmin da yake sallah kuma ya yi imani ga Allah kuma yake sharri, dan Allah yana ina?
Yana nan inda yake.
Musulmin da yake musulmi zai yi azumi, zai yi zakka, zai yi sadaka, kuma zai zauna ya yi giba. Wani musulmi ne wannan? Duk musulmin da zai rinka bin dan uwansa da sharri ko kuma zato, abin da bai ji ba bai gani ba, ya kala wa dan uwansa musulmi, dan Allah sunan wannan waye wannan?
To, musulmi ne amma kuma sai dai ba a san giba.
Na rasa ai duk da zan yi da al'umman mu akan ni, saboda tsabar kina da ake. Na taɓa faɗa rijiya aka ce na tada ƙura. Mutane ba su karɓe ni ba. Allah ne yake so na, ba mutane ba. Allah da dan ta mutane ne ruwa ma ba zan sha ba. Al'umman mu da muka zama wani iri, mutum zai zauna yana kallon ka ha ha yana dariya ya nuna ma so, zuciyarsa gara ta Fir'auna ma da zuciyar wani.
Subhanallah.
Kawai rana tsaka ku zo ku same ni, kawai ku zo ku kirkiro abu ta nan aka bulla, ku ce wai ina shigowa da wata sharrin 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 zina za ku yi min, zina walgina.
Wa iza.
Ai kai ka san sharrin zina sai aka saboda tsabagen ba a shaidarta sai mutum uku kuma sun gani kiri-kiri karara. Kaga wanda suke gani kararan suke wa mutane sharri yanzu kiri da muzufa, ka'in da na'in an yi haka, ka'in da na'in mutum uku sannan ake shaidarta. Amma rana tsaka za ku zo ku yi min wannan. Na rantse da Allah, ban da manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama ya ce a girmama furfura ko da ta kafiri ce. Na rantse da Allah sai na sharba ma ɗaya.
Wa?
Wallahi sai na sharbe ka.
Ni?
Kai din wallahi bayan na sharba mar kai kuma wallahi in haɗa ka da garu.
Na
Ka tafi?
Ai ba gaskiya, shi yasa ya ce ya tafi. Kai kuma da kaga ta zama ka zauna, waye kai? Ku da ba kwa ganin girman Allah, dan me zan girmama ku? Haka ake iyaye girmama ku? Kun girmama Allah da zan girmama ku?
Mu ba mu girmama Allah ba mu?
Eh.
Haka kace?
To halin ma'aiki sallallahu alaihi wasallama kuke? Ma'aiki sallallahu alaihi wasallama a halayyarsa ba sharri. To ka zubar da hawayenka a banza ba akan tafarkin Allah da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ba. Shi yasa duk duniya muke shan wahala, ba zan fasa faɗa ba. Mun zube wallahi tallahi. Tukuna ma ba lokaci ya kusa tawawa ba yanzu. An yi na ɗaya, an yi na biyu, an yi na uku, duk mu shiga taitayin mu ba. To yanzu ai ga karo na biyu nan za a shiga, sai mu gani in za a bi gida gida da taliyar, sai mu ga kuma da wani salo za a biyo mu. Ai lokaci ya kusa yanzu. Allah ya kai mu. Allah na rantse da Allah, ai duk abin da baka yi shi dan Allah fi sabilillahi ba, ka ƙin sharan masallaci, wallahi za ka yi ta kasuwa. Billahi lazi. A ba rayuwa ba ce. A yi magani idan tusa za ta hura wuta, a yi magani kuma idan allura za ta haƙa rijiya. Yauwa, a yi magani idan sakace zai yiwu da falwaya, sai a yi magani idan za a yi ta zuge da rodi. Don Allah sai magani idan za a yi fosin kaf da gatari. Don iyayen mutum ɗan ja kawai, jan jiki, na faɗa jan jiki, tsoron ka zan ji jan jiki. Kuma wallahi jan jiki, na gaya ma jan jiki, jan jikin banza, jan jiki.
Musa ɗan malam.
Alhamdulillah, masha Allah. Lafiya ya samu.
Alhamdulillah, ai lafiya ta samu, masha Allah.
A yanzu tun da kin ce kina da aure, za ki iya tuna namban mijinki?
Eh, zan iya tunawa. Alhamdulillah.
Alhamdulillah, bari in baki wayata sai ki sami namban.
Sanda zuwa.
Yaya.
Yau nake ga bakin ka a washe a buɗe.
Yau yaya, ba dole ka ga ina cikin fara'a ba.
To.
To ina can wajen aiki shine sai aka bugo min waya.
Da kyau.
Aka ce ai can an ga ita inna a wani gari.
To.
Shine nake gaggawa in zo domin in sanar da kai wannan abun farin ciki. Kuma a daɗa taya mu da addu'a.
Gaskiya ne. To, ai ta ake yi.
Yawa.
To amma a mutum uku kaga inna, ina jariri, ina mero. Ko su ba mutane ba ne? Shi kenan yanzu dan kaga inna baka zo min da jinjiri ba, baka zo da mero ba. A mutum uku ka zo min da ɗaya. To ragowa fa, haba da Allah. Ai kwanciyar hankalinka kurin ka zo min da uku. Hankalinka sai ya kwanta, na mai kwanta. Alhamdulillah.
To yaya, zuwa yanzu dai wannan guda ɗayan aka ce an samu.
To.
Kuma in Allah ya yarda muna nan muna addu'a. Ko wannan cikin tashin hankali da nake, wata rana na tabbatar Allah zai maganta mu. Kuma za a gansu baki ɗaya.
Haka ne.
Eh, insha Allah.
To amma magana gaskiya, magana ta Allah, ka zo min da jinjiri, ka zo min da mero, ka zo min da inna. Saboda ita wannan iyalinka ce, amma wannan ai kai ka haife shi, shi jinjirin, ko ba kai ka haifa ba. Ita wannan in yayarka ce, ita wannan shi jinjirin ba ɗanka ba ne? Awa da Allah, kwanci hankalinka kawai ka zo min da uku. In dai ba da uku ka zo min ba, to baka da wani kwanciyar hankali.
Allah ya sa a gansu su dukansu.
Amin.
Cikin uku tun da Allah ya sa aka ga ɗaya, dama dai addu'a muke ta yi muna gaya wa Allah. Allah kuma maji roƙon bawa ne. In Allah ya yarda za a gansu yaya. A gansu.
Ah.
Gidanki zan je yanzu.
To gani mun haɗu.
To. Ina yini?
Lafiya ƙalau.
Ina gajiya, kuna nan Lafiya ya gida?
Ina gajiya. Lafiya ƙalau ɗan albarka.
Madalla.
Allah ya maka albarka.
Ki ji tsoron Allah.
Me ya faru?
Wannan rayuwar da kike ganin ta ba komai a cikin ta, me wannan rayuwar? Dan Allah dan Annabi, menene a cikin wannan rayuwar? Ɗa fa na kowa ne. Duk ɗan wanda ya sa wa ɗan wani albarka, nasa ya sa wa albarka. Duk ɗan da ya aibata ɗan wani ko ya masa sharri, naka kai wa sharri. Yanzu saboda Allah da Annabi, yanzu har ke zaki ce wai zaki ba da kuɗi idan yan uwan iyayena ba za su iya kama inda za a samu min haya ba, a maida ni shago? Ina gidan ubana, ina kwana a gidan ubana, ina jin ɗumin uwata, ga ni ga uwata, a ce a je a kama min shagon haya. Ke kin san masifar da take cikin shago yanzu, shagunan samari yanzu, bala'in da ake kullawa.
To ƙarya ne.
Wallahi in ba a shaye-shayen ƙwaya to ana hayin benda. Ɗaiɗaiku ne suke jin tsoron Allah. In ba ƙwaya to akwai hayin benda.
To, ni dai na gani da ido.
Akwai ɗin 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 lili ɗin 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 lili ɗin li. Allah ya kiyaye mu.
Me ɗilili?
Gayu sun sani. Amma ni abin da nake so da ke, ki dubi girman Allah, uwar wasu ce ke.
To.
Yanzu yayanki in suka ji muna wannan abin da ke ba za su ji daɗi ba.
Ƙwarai.
Dan Allah ki je ki huta, ki zauna. Ki kama Allah da Annabi, ki ta istighfar da hailala da salatin Annabi. A rayuwa ki karasa kwana nawa zaki?
Wa'azi
In kuma kina so ki tafi ba nauyi, to ki je ki ta yi.
Wa'azi za ka yi min?
A'a, ba wa'azi nake zan miki ba.
To ƙarya na yi ban gani ba ne da idona? Dan na ce zan kama maka shago ka bar cikin gidan?
Me kike zargi na da shi?
Wa'annan 'yan matan da suke zuwa.
To shikenan. Duk zargin da za a yi min na duniya baya damuna. Idan ina aikatawa Allah ya shirye ni in daina. In kuma bana yi kai min sharri, ka je kai da Allah, Allah ya isa.
Ni ma shirye
Amma wallahi ba yadda za in daga Qur'ani in rantse da Qur'ani izifi 60. Haka kawai rana tsaka in rantse da Qur'ani.
To ai shiryuwan nake so ka yi.
Shiriwan nake so.
Ai da kike ta so sai na rantse da Qur'ani. Ko ina yi ko ba na yi. Duk abin da kike zargi na da shi, Allah ya shirye ni in daina.
To Allah ya shirye ka daina.
To.
Allah ya shirye ka ka daina.
To.
Ai ni shirye
In kuma ba na yi, sharri kika yi min, za mu tsaya gaban Allah.
Ni ba sharri ne maka ba, na gani da ido na.
Kin gani na yi me?
A'a, 'yan matan sun shiga kuma sun fito.
Yawa Kin ga 'yan mata sun shiga cikin gidanmu.
Eh, Da suka fito na ce wurin wa suka je, suka ce wurin ka.
Kika sani ko 'yan allurar polio ne?
Ana allura polio a cikin gida?
Ba sa zuwa in suka ga ba kowa su fito, ba a yi. Shaidar ɗan adam sai Allah.
Ha ila.
Amma ni tunda kina zargi na da mi, faɗa min.
Ni dai kawai so nake Allah ya shirye ka.
Da kika ma mata sun shiga gidan, me kike zargi?
Yanzu iyayenka an neme su an rasa. Kai ba za ka tsaya kai wani alhinin ba saboda Allah da Annabi. Fi sabilillahi, ni fa aminci ne ya haɗa mu.
To Iyayen mutum nawa ne a garin nan suka bata? Sai aka kuma haƙura. Dan sun bata me?
Au.
Eh mana.
Haka kace?
Kwanan na akwai wanda ya sai da babarsu. Yayi kuɗi. Aka ce za a yi mai kuɗi, ya sai da babarsu, ya je ya bayar da ita, aka canja salo ta zama kuɗi ta buga.
Wannan yaro, me kake so ka zama ne? Me kake so ka zama ne?
Ko ni yanzu in na san inda zan kai ki a ban kuɗi, ba yana kai ki ba. In ban kai ki ba, shege nake a ban kuɗin.
Ni?
Yadda nake son abun duniya nake son kuɗi. In ban kai ki an yi min kuɗi da ke ba, shege nake yanzu. Mu je mu kai ki can inda ake yi.
Kar ka sa in dinga gudun ka in na ganka.
Ai shine da an yi haka sai agogo 2000, da na yi haka sai in bugo 100,000. Na rantse da Allah, aje a kai ki, aje a buga kuɗi.
Dan malam.
Da an yi haka fir sai su fito.
Ni ƙaunar ka nake, shi sa nake so ka shiri, dan malam.
To ki je, ki je ke ma ki
Ka duba girman Allah ka daina abin da kake yi saboda bakin duniya.
To.
Ni ƙaunar ka nake saboda amincin da muke yi da su gwaggo.
To na gode, na gode, na gode.
Allah na Allah ya maka albarka.
Ya A'a, ki yi haƙuri, ba komai.
Saboda bakin duniya.
A'a, ki yi shiru, ki yi haƙuri. Kar ki damu, ungo.
Saboda bakin duniya ne ba sai kama ka muna aminci da iyayenka.
Kar ki damu, kar ki damu. Ba matsala. Ga wannan. Idan Allah, amma goge hawayenki. Goge hawayenki. Naira maganin jarabar duniya, goge hawayen. Kuɗi.
Na goge, na goge.
Wa'annan abubuwan, wa'annan za su kai mutum wuta kuma za su kai shi aljanna, gashi.
Duka nawa ne.
Naki ne, dan Allah kuma idan kin je gaba, idan kin ga wani abin da ya fi kome na sharri ki min, ba komai. Ma'aiki sallallahu alaihi wasallama in an masa sharri kuma si sai ya alkhairi. Haka yayi mana nuni.
Ba sharri ne maka.
A'a, ki je, ala ƙara barna da waki mu je.
To na daina.
To eh, to shi na gode. Ga kuɗi nan.
Na daina.
Da ma zuwa kika yi na riƙa baki kuɗin.
Na daina.
Ki daina wannan ke ma wannan abubuwan. In kin ga masu son kuɗi ki kira su, sai a yi abin da za a ba su kuɗin. Kin ji?
To.